الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
أولئك
عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
نعم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci na Juma'a mai albarka a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 19 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 438, wanda kuma ya zo daidai da 17 ga watan biyu miladiya ta 2017, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara, kuma wannan shine majalisi na 100 daidai. Mun tsaya akan fadar Allah subhanahu wa ta'ala: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Mun yi magana akan ayar farko wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa mana cewa tabbaci haƙiƙa sai Allah ya jarrabe mu. Yana magana da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma sauran muminai na kowane lokaci na kuma kowane guri. Allah subhanahu wata'ala ba zai ƙyale su haka nan ba sai ya jarrabe su, ya jarrabe su da wani abu na tsoro, ya jarrabe su da wani abu na yunwa, bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali, da tawayar wani abu na dukiya, wal anfusi, da rayuka, was thamarat, da kayan amfanin gona. Allah ya ce wa bashiris sabirin, amma kayi albishir, kayi albishir ga masu haƙuri, kayi wa masu haƙuri albishir. Sannan Allah ya sifanta su wane ne masu haƙuri: allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan wata musiba ta same su, qalu, sukan ce inna lillahi, lalle mu ga Allah muke, mu na Allah ne, mu mallakar Ubangiji ne subhanahu wata'ala, a ƙarƙashinsa muke, shi yake jujjuya al'amarinmu yadda ya ga dama. Babu wani abu namu na kanmu da muke da iko a kansa sai abin da Allah subhanahu wata'ala ya yi da mu. Don haka idan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe mu da wani abu, to daman shi ne mamallakinmu, shi ne Ubangijinmu, kuma duk yadda ya yi da mu ba zai gushe ba, shi ne arhamur rahimin, shi ne ya fi kowa tausayi, ya fi kowa tausayin halittarsa da bayansa. Saboda haka ba mu da Abin da za mu nuna na ƙin amincewa ko ƙin yadda da abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya zaɓa musu, ya zaɓa mana. Saboda haka yana daga cikin kamala ta ubudiyar bawa, wato bawa ya zama cikakken bawa ga Allah Subhanahu wata'ala na haƙiƙa, ya yarda da cewa duk abin da ya same shi mai daɗi da mara daɗi, wannan daga Allah Subhanahu wata'ala yake. Kuma duk abin da ya same shi mai kyau ko mara kyau, akwai hikimar Ubangiji Subhanahu wata'ala a ƙarƙashin wannan. Babu wani abu da Allah Subhanahu wata'ala ke gudanarwa a cikin halittarsa, a cikin bayinsa, wanda babu hikima a ciki. To bawa yarda da wannan, wannan shi zai sanya masa yarda da nutsuwa da kwanciyar hankali, shi zai sa shi ya gode wa Ubangiji Subhanahu wata'ala akan abin da ya samu na ni'ima, kuma ya haƙuri kan abin da ya faru gare shi mara daɗi. Saboda haka bayi sukan ce, wato bayi masu haƙuri sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, mu ga Allah muke, ma'ana halittarsa ne, mallakarsa ne, bayansa ne, shi yake yin yadda ya ga dama da mu. Wa inna ilaihi raji'un, kuma zuwa gare shi muke komawa. Saboda haka shine ƙarshe dai za mu koma wajensa, shine zai mana sakayya akan ayyukanmu. Duka abin da za mu aikata shi zai mana sakayya. Don haka idan muka yi haƙuri, muka jure bisa abin da ya same mu, Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba mu ladan mu cikakke, irin ladan da yake bawa masu haƙuri. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ubangiji ya cika mana ladan mu ba tare da lissafi ba. Yayin da kuma muka yi raki, muka nuna fushinmu a bisa ga abin da Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara mana, to nan zai zama wannan fushin da rakin shine sakamakonmu. Sannan wannan kuma ya zama na asara ce babba ga bawa. Saboda haka bawa dai zuwa ga Allah zai koma, ko ya yi haƙuri ko bai yi haƙuri ba, ƙarshen dai makomarsa gaba ɗaya zuwa ga Allah take. Allah Subhanahu wata'ala ya ce to wannan ita ce maganar waɗanda wato waɗanda wani abu ya same su na musiba, sukan ƙudirce wannan a zuciyarsu, ba wai kawai su faɗa da baki ba, domin faɗar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kamar sauran addu'o'i ne ko sauran wato kalmomi ne na tasbihi da muke faɗa. Ana buƙatar ya kasance abin da bakinka yake furtawa ya samo tushe ne daga zuciyarka, ba ya zama na bakinka kawai yana furtawa ba kamar abin da kawai ka saba ji ana faɗa a al'adance. Ka saba ji a al'ada idan mutum ya samu wani abu kawai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, amma a can zuciyar baka ma hararo ma'anar ba, baka hango ta ba, baka gane ma me wannan kalmomin suke nunawa ba. Saboda haka wani ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma sai kaga yana yin tasarrufi irin na wanda ba masu haƙurin ba. Ka faɗi wannan kalma, ya kamata kuma a ga cewa alamar mai haƙurin ta bayyana a tare da kai. Sai kuma mutum ya shiga raki, ko mutum ya shiga ihu, yana dukan ƙirjinsa ko yana marin fuskarsa. Kaga ashe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un din ba bai fahimci ma me ya faɗa ba. Dan da ya face me ya faɗa, to da zai fahimci cewa wannan magana ce ta masu haƙuri. Wa bashiris sabirin alladhina idza asabatuhum musibatu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ashe ya kamata da ya faɗe ta, to a ga alamun haƙuri da juriya tare da shi. To idan aka ga akasin haka, to alamar ma bai fahimci me ya faɗa ba. To wannan sautari zaka ga haka tare da mata. Mace ta faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma sai ta fashe da ihu, ta kama marin kanta, a yi ta kuma tallashinta ana tausarta, amma ina ga tana sama tana tuma, kuma ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaga ba maganar haƙuri kuma a nan. Saboda haka ana son ka faɗi wannan magana tare da fahimtar ma'anar da ka faɗa. Saboda haka maganar ta zama ta samo asali ne daga zuciya. Saboda haka alqawlu a nan ana nufin alqawlul mutabiqu lil i'tiqad, maganar da ta yi daidai da abin da yake zuciyarka. Ita maganar da zaka furta da harshe da zamana kawai tafinta take yi na abin da yake cikin ranka, ba ya kasance kawai fatar bakinka tana faɗar abin da ma baka fahimci me kake faɗa ba. Allah ce ula'ika, waɗanda suke da irin wannan sifa, sifa ta haƙuri kamar yadda aka yi bayanin ta, alaihim salawatu min rabbihim, suna da wani yabo da jinjina daga ubangijinsu. Akwai yabo bayan yabo da ubangijinsu zai tai musu a cikin dandazon mala'iku. Allah Subhanahu wata'ala ya yaba musu, ya yaba musu. Wannan kuma yaban shine ɗaukakar matsayinsu. Yayin da Allah Subhanahu wata'ala aka ce ya yaba wa bawansa a cikin mala'iku, ma'ana ya ƙara wa bawansa matsayi, matsayi wanda yake maɗaukaki na gaske. To wannan salawatun shine abin da yake nufi sana, yana nufin sana, wato yana nufin yabo.
Akwai waɗanda suka fassara salawat da rahama. To Ibn al-Qayyim a cikin littafin Bada'i'ul Fawaid yayi raddi ga waɗanda suka fassara salawat da rahama. Ce ya za a fassara salawat da rahama bayan Ubangiji ya haɗa su guri guda ya bambance tsakaninsu? Ya ce ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. To zai zama kenan Ubangiji ya ce waɗannan suna da rahama daga Ubangijinsu da rahama, kaga ya zama akwai gwaranci. Saboda ka haɗa su guri guda yana nuna cewa salawatun ɗin ba shine rahama ɗin ba. Sannan kuma ita rahama wani abu ne da kowane bawa ana iya roƙa masa rahama. Zaka iya cewa wani rahimahullah, wani almarhumu insha Allah, kana iya faɗarsa ga kowane bawa. Amma salati, malamai ai sun yi magana cewa ita shi salati ɗin nan haƙƙi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da alayensa su kaɗai. Shi yasa wasu malamai suka ce ba a keɓance wani mu'ayyani, a keɓance shi shi kaɗai a yi masa salati ba annabi ba. Suka ce ba a keɓance mu'ayyani a yi masa salati ba annabi ba. Yasa ko salati ga alaye da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga ya zo ne a cikin siyaƙin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ma kuma in aka keɓance ɗaya daga cikinsu, to so ake kai masa taraddi ba kai salati ba. In ka ce Aliyun sai ka ce radiyallahu anhu ba alaihi salam ba. In ka ce Fatima sai ka ce radiyallahu anha ba alaihi salam ba. In ka haɗo Annabi sallallahu alaihi wasallam da ambatan tare da ita ko tare da sauran ahlul baiti, to anan ne salatin zai zo har kuma ya shafi masu habbai. To kaga ashe salati daban, rahama daban. Ita rahama ai kaga kowa da kowa ake roƙawa. To wannan ma yana nuna maka akwai bambanci tsakanin kalmar salati da kalmar rahama. Sannan kuma ita rahama ta yalwaci dukkan bayin Allah subhanahu wataala. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Haka dukkan bayin Ubangiji subhanahu wataala za su samu wannan, dukkan halittun Allah suna iya samun rahama. Amma salati wannan ya taƙaita ga wasu keɓantattun bayinsa. To waɗannan fuskoki guda uku su suke nuna maka cewa salati daban, rahama daban. Allah ce ula'ika alaihim salawatun, wato akwai yabo ba ɗaya ba ba biyu ba da Ubangiji zai yi musu da jinjina da girmama sha'aninsu. Sannan wa rahma aka kawo ta na kira, wa rahmatun, wanda yake nuna at-tankir ana litta'zim ne, dan a nuna girman rahamar, wato suna da rahama wa rahmatun azima, kuma ce da wata rahama mai girma. Sa'id ibn Jubair yake cewa rahama anan ana nufin za su samu aminci, wato za su samu tsira daga azabar Allah subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala zai tsirar da su daga azabarsa. Yana daga cikin rahamarsa da ya yi musu shine ya ba su gamdakatar, ya ba su dace har suka yi haƙuri akan abin da ya same su domin su samu cikakken lada. Wannan yana daga cikin rahamar da ya musu. Cewa ula'ika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyu, wato waɗannan su ne suka san gaskiya, suka san cewa su daga Allah suke, halittarsa ce, bayansa ne, suka san cewa ga Allah subhanahu wata'ala suke komawa, kuma suka yi aiki da wannan abin da suka sani, shine suka yi haƙuri don Allah subhanahu wata'ala. To kaga wannan duk yana daga cikin shiriyar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu. Don haka musiba, duk wata musiba da za ta same su ba za ta girgiza su ba, musiba ba za ta girgiza su ba, domin suna da shiriya. Shiriyar nan ita ta ɗora su akan tafarki madaidaici, har suka fahimci menene Allah subhanahu wata'ala yake nufi da jarraban bawansa. Sun san cewa rayuwa ba za ta taɓa zama haka nan babu wani abu na jarraba ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci ɗan adam a cikin jarraba, cikin jarraba. Wa nabluukum bil khair bil sharri wal khairi fitna. Ce Allah ce muna jarrabar ku, za mu jarrabe ku da alkhairi, za mu jarrabe ku da sharri. Saboda haka duk wani abin da bawa yake ciki jarraba ce, a cikin jarraba yake. Don haka sun san wannan, tunda suka san wannan ba za su yi itiradi ga Ubangiji ba, ce ya Ubangiji dan menene kai mana kaza, ba za su yi wannan ba. Abin da zai iya kai su ma ga kafirci, kamar yadda wasu idan wata musiba ta same su, wannan musiba sai ta ja su har su koma ga kafirci, ko su kai ga faɗa wa Allah subhanahu wata'ala abin da bai dace a faɗa masa ba, ko su riƙa ma shakkar musuluncin da suke tare da shi.
Anya ma addinin da suka riƙe gaskiya ne? Ce da a ce abin nan da muke kai gaskiya ne, to ai da abin da ya same mu ma bai same mu ba. Tunda har wannan abu yayi ta samu, Allah ya ƙyale aka yi mana kaza, aka yi mana kaza, to wannan yana nuna akwai shakka cikin al'amarin nan namu. To kaga rashin haƙurin ko rashin shiriyar ya kai su ga yi wa Allah subhanahu, ya kai su ga kafircewa Allah subhanahu wata'ala, ko ya kai su ga shakkar abin da suke kai. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana mutanen Annabi Musa alaihi salam, addinin bai ratsa jikinsu ba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a. Idan wani abu ya same su mara daɗi, wata musiba ta same su, sai su yi camfi da Annabi Musa alaihi salam, ce uzina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Da can ana cutar mu, to gashi yanzu bayan ka zo ma an ci gaba da cutar mu. Ma'ana me amfanin zuwan naka? Mu zuwan naka bai tsina mana komai ba, kafin ka zo an cuce mu, bayan kuma ka zo an ci gaba da cutar mu. To shine duk wani abu da ya same su mai muni, ya tayyaru bi Musa wa mamma, sai su yi camfi Annabi Musa da waɗanda suke tare da shi. Kamar da Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana halin munafukai, wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadha min indik, in tusibhum hasanatun yaqulu hadha min indillah, hadhihi min indillah, wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik, qul kullun min indillah wa ma li ha'ula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Allah yake faɗa mana halin munafukai, idan wata musiba ta same su, idan wani abu mai daɗi mai kyau ya same su, sai hadhihi min indillah, ce wannan daga Allah ne, wannan Allah ne ya ga dama ya bamu. Wa in tusibhum sayyi'a, amma idan wani abu ne mummuna ya same su, yaqulu hadhihi min indik, ce wannan daga wajenka ne, duk kai ka jawo mana. To kaga wannan ɗabi'a ce ta wanda baya haƙuri yayin da wani abu ya same shi mara daɗi. Saboda haka rashin haƙurin nan nasa yakan iya kai shi ga kafirci, ya kai shi ga irin wannan yanayi. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan saukarwa da bayinsa wani abu na jarraba, ko dai saboda asbab duniyawiyya, wato wasu abubuwa na rayuwar duniya waɗanda sukan haifar da irin waɗannan musibu. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan yi haka domin wannan musibar ta zama uquba ga waɗannan da suka yi kuskuren. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ce yayin da wata musiba ta same ku, da can Allah subhanahu wata'ala ya sa kun samu ganima, kun ci riba ta yaƙi, kun samu ganima ninkin ba ninkin. Qultum anna hadha, su kurka tambaya ta yaya haka, me ya faru ne, ta ina wannan abu ya same mu? Allah ce qul, ka ce huwa min indi anfusikum, daga wajen ku ne, ku kuka jawo kanku. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala na iya jarrabar bayansa da wata musiba saboda wani sabab, saboda wani dalili da ya faru a cikin rayuwarsu. Ubangiji ya jarrabe su, ya yi musu haka saboda ya rage musu nauyin uquba a lahira subhanahu wata'ala. Nauyin uquba a lahira, Ubangiji ya haifar musu da wata abu na musiba a duniya, don wannan ya zama musu kafara daga abin da zai same su a ranar gobe kiyama. Ko kuma Ubangiji ya saukar musu da wannan musibar ba dan sun yi wa Allah wani abu ba, ba dan kayi laifi ba, amma Allah subhanahu wataala ya saukar maka da wani abu na jarraba ba dan ko ba dan ya ɗaukaka darajarka, ya ɗaukaka sha'aninka, ka ƙara samun kamala da ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka ba wai kowace musiba bace in ta samu mutum take nuna cewa yayi wa Allah laifi. Inda haka ne to da babu wata musibar da za ta samu annabawa, amma ai musiba ta samu annabawa, kuma wannan bai kasance saboda sun yi wa Allah wasu laifuffuka ba har ya jaza musu wannan musibar, a'a, saboda darajar su da martabar su ta ƙara ƙaruwa, kamar yadda za mu yi magana, za mu yi bayani a nan gaba. Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana iya sanya bawansa bayan ya saukar masa da wannan musiba kuma ya bashi gamdakatar, Ya gane hikimar Ubangiji subhanahu wata'ala cikin wannan abin da ya same shi, sai kuma ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, ya maida al'amarinsa ga Allah, ya haƙuri, sai kuma Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ɗaukaka darajarsa da zai yi da faruwar musibar gare shi, sannan kuma ya ƙara masa wata martabar saboda haƙurin kuma da zai yi. Wato kaga ya samu riba biyu kenan, ribar abin da ya same shi nan na musiba dan Ubangiji ya ƙara ɗaukaka darajarsa, yayin da ya haƙuri kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi lada na masu haƙuri. Kuma wannan ayar tana nuna cewa marasa haƙuri, kamar yadda masu haƙuri aka ce ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun. To wannan gabar ko wannan ayar tana nuna marasa haƙuri su kuma za sun cancanci akasin waɗannan sifofi. Idan mai haƙuri an ce alaihim salawatu min rabbihim, suna da yabo bayan yabo da Ubangiji zai ta musu saboda haƙurinsu. Kaga mara haƙuri kenan zai gamu da zargi da suka daga Ubangijinsa, akasin wannan. Sannan wa rahma, waɗanda za su samu rahama, shi kuma zai gamu da me kenan? Zai gamu da uquba, zai gamu da uquba ta Ubangijinsa. Sannan wa ula'ika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyu. Kaga mara haƙuri kuma zai kasance ɓatacce kenan, ɓatacce wanda ya hasara. To ka haɗa waɗannan mutane guda biyu, da wanda ya haƙuri da wanda ya bai haƙuri ba, ka duba bambanci da ke tsakaninsu. Ɗauki sifofin wannan, ɗauki sifofin wannan, ka ga irin girman bambancin da ke tsakaninsu. Abinda wannan ya ɗauka, wannan ya ɗau akasinsa. Wannan ya ɗau haske, wannan ya ɗau duhu. Wannan ya ɗau fari, wannan ya ɗau baƙi. Wannan ya ɗau sanyi, wannan ya ɗau ƙuna. Wato akasi tamaman na abinda wannan zai ɗauka, wannan shi zai ɗauka. To ko wannan kaɗai ai ya isa ya sanya mutum ya ainihin kwantar da hankalinsa yayin da wani abu na jarraba zai faru gare shi, ya nutsu, ya kwantar da hankalinsa don ya samu kansa cikin wannan tawaga wanda har Allah da kansa ya ce a yi musu albishir, wa bashir sabirin. Wannan kaɗai ya isa ya sa shi ya yi wannan. Saboda me? Saboda yana gudun, zai yi gudun cewa idan ya ƙi yin haƙurin da mai da al'amarinsa ga Allah, to akasin wannan abin kuma shi zai biyo baya. To kaga ga musiba, wannan rakin nashi da rashin haƙurin da fushin ba zai canza wannan musiba, zai ɗauke masa musibar ba. Ko baya ga wannan, har ila yau Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi ainihin ya soke shi, ya zarge shi, sannan kuma ya tanadar masa da wata uquba, sannan kuma ga bata da yake ciki. Kaga wannan shine a hashafan wasu akila, an baka abu mara kyau kuma an maka mummunan awo, gashi ba kyau abin kuma sannan awon shi ma aka zo aka yi kwange a cikinsa. To idan ka fahimci wannan, sai ka fahimci cewa akwai babban lada ga waɗanda suke haƙuri, kuma zaka fahimci cewa marar haƙuri zai samu kishiyar wannan abu da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa. Ka duba a cikin ayar, Allah subhanahu wata'ala sai ya ce wa bashiris sabirin. Aka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi musu albishir, ka yi wa masu haƙuri albishir. Allah subhanahu wata'ala yana iya yin albishir ɗin da kansa, amma kuma sai ya jingina yin albishir ɗin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ka yi musu albishir, dan mu bayi mu fahimci cewa muna da buƙatuwa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin duk lamarinmu, muna da buƙatuwa zuwa gare shi. Saboda haka, saboda alkhairan da za su biyo ta hannunsa, yayin da mutum ya kawo maka albishir, ba za ka manta da shi ba. Duk mutumin da zai ɗauko albishir ya kawo maka, to duk sanda ka tuna abin farin cikin shi za ka fara tunawa. To saboda haka kaga a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne mai mana albishir, to duk sanda muka tuna wannan farin ciki na wannan wato garabasa da Ubangiji subhanahu wataala yake zantar da mu ita, to za mu tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wasiɗa, shine sababi, Ubangiji subhanahu wataala ta hannunsa ya mana wannan albishir. Saboda haka a dunkule za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya yi wa masu haƙuri wato alkawarin abubuwa guda uku, wanda dukkaninsu kowanensu ya fi duniya da abin da yake cikinta, ballantana abin da ya rasa, ya fi duniya da abin da yake cikinta. Salawatuhu ta'ala, Ubangiji ya yabe ka, ya yi maka jinjina a wajen mala'iku.
Babu shakka wannan ya fi duk abin da zai mallaka maka a duniya. Ya yi maka rahama, rahamarsa ta fi komai da za ka samu a duniya. Sannan abu na uku, ya keɓance ka, ya ce wa ula'ika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyu. Ya yi maka wannan shaida, ya sa ka cikin wannan tawaga. To kaga babu shakka waɗannan abubuwa guda uku kowanne khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ubangiji ya yi alkawarin waɗannan. Akwai hadisi da ya zo na Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda yake gaya mana ladan wanda zai faɗi wannan kalma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yayin da wani abu ya same shi mara daɗi. Shine abin da Imam Muslim ya fitar na hadisin Ummu Salama da take cewa ta ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ma min muslimin tusibuhu musibatun fa yaqulu ma amarahu Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha illa akhlafahu Allah illa akhlafa Allah lahu khairan minha. Qalat falamma mata Abu Salama qultu ayyu almuslimina khairun min Abi Salama. Ummu Salama take cewa na ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa babu wani musulmi da wata musiba za ta same shi sannan ya faɗi abin da Allah ya umarce shi ya faɗa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sannan ya ce Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah ka bani lada cikin musiban nan tawa, wa akhlif li khairan minha, kuma ka maye min gurbinta da abin da ya fita alkhairi, illa akhlafa Allahu lahu khairan minha. Annabi ya ce sai Allah ya bai masa gurbin da mafi alkhairin abin da ya rasa. To Ummu Salama ta ce lamma mata Abu Salama, lokacin da Abu Salama mijinta ya rasu, sai ta faɗi wannan maganar. To amma sai take cewa wa ayyul muslimina khairun min Abi Salama, cikin musulmi wane ne yafi Abu Salama? Awwalu baitin hajara ila Rasulillah, yana daga cikin gidajen farko da suka yi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wane mutum ne Allah zai bani a matsayin miji da yafi wannan Abu Salama din? To ta ce amma duk da haka tunda manzon Allah ya faɗa sai na faɗa. Ta ce fa akhlafa Allahu li Rasulallah, sai Allah ya maye mun gurbinsa da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika mata Hatib ibn Abi Balta'a, ya ce ya je ya nemi aurenta, ya nema masa aurenta. Ta ce ya Rasulullah inna li bintan wa ana ghayur, ina da ya yarinya karama da nake shayarwa, sannan kuma ga ni mace ce mai kishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ibnatuha fa nad'u Allah an yughniyaha anha, yatta za mu roki Allah ya wadatar da ita gabarinta, ma'ana Allah subhanahu wataala zai sa mata abin da ta wadatu. Wa ad'u Allah an yuzhiba bil ghira, ko an yadhhaba bil ghira, kuma zan roki Allah kishin nata ya tafi. Shi yasa cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama Ummu Salama ba ta da kishi, ba ta kishi da kowa. Allah subhanahu wataala ya tafiyar mata da wannan. To wannan daga cikin tagomashi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata ga wanda zai furta wannan kalmar yayin da wani abu na musiba ta same shi. Amma kamar yadda muka faɗa, dukkan wata addu'a da bawa zai yi ana son ya kasance tun daga zuciya. Shi yasa ake so ka fahimci ma'anonin abin da kake roƙon Allah da shi, saboda ya kasance bakin abin da kake furta da bakinka yana tafiya daidai da abin da zuciyarka take sakawa. Kai ya zama da bakinka yana furta wasu kalmomi amma zuciyarka kuma tana kunshe da wasu abubuwa daban. To sai ka ga an yi tayi amma ana samun hannun riga. Kana addu'ar amma kuma abubuwan da ake yin albishir da su, ake alkawaranta su, kai baka gani. Kuma daga baya ka zo ka ce kai kayi kayi baka gani ba, kana bita, wanda kuma akwai matsalar daga cikin zuciyarka. Wal huwa min indi anfusikum, kamar yadda Allah ya faɗa. Saboda ka inna Allah la yukhlifu al-mi'at, a saka abin a zuciya. Kuma wannan mayar da mafi alkhairi din, kanka ɗauka wai a duniya ne kawai, sai a duniya. Tana yiwa a duniyan a mayar maka da mafi alkhairi din, kaga alkhairi din ninkin ba ninkin. Tana yiwa kuma Ubangiji ya tada dan maka shi a lahira, wanda in aka baka shi a duniya ka cinye, watakila baka yi wasu ayyukan kuma da za su samun maka da irin wani abu da za ka more shi a lahira ba. To sai Ubangiji subhanahu wataala ya maka tanadin wannan, ya maka zubi da shi a cikin asusunka na lahira. Saboda kaga dai baka yi asara ba. To sai dai tunda ba gani kai ba, watakila za ka ji cewa shiru. To wannan magana shiru din shi zai sa kai samu Allah din ya ce ya ma fasa, Tunda baka yarda da shi ba, ya yi alkawarin zai maka, to ko ka gani a nan duniya ko baka gani ba, ka ɗauka ya zai maka ɗin, to shi ne sai ya aje maka. Amma in kana zargin cewa ko bai maka ba, to sai ya ƙi maka, kuma a gaya za ka yi. Ko akwai yadda mutum zai yi in Allah ya ƙi? Ba yadda za ka yi. Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala yake cewa wannan kalmar tana daga cikin mafi wato girman kalmomi wato da bawa zai wato warkar da wani abu na musiba da zai same shi. Warakar musiba ana samunta daga wannan kalma. Tana daga cikin kalmomin da suka fi amfani, su kuma amfaninsu ko dai ka gan shi ajilan au ajilan, ko nan take ko kuma ba da jimawa ba, ko nan gaba. Mala ya ce saboda ita wannan gabar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta ƙunshi wasu rukunai guda biyu manya-manya. Idan bawa ya fahimce su fahimta ta haƙiƙa, to za su lallashi zuciyarsa, za su sa wannan musibar da take ta auka masa ta zama ba komai ba a gurinsa. Ya ce na farko, bawa ya san cewa da shi da iyalansa da dukiyarsa dukansu mulki ne na Allah subhanahu wata'ala hakikatan. Gaba ɗayansu, shi da su da kai da kaya, duk mallaka wuya ake cewa, to gaba ɗaya da shi da iyalinsa da duk abin da ya mallaka na Allah ne. Shi Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi wannan abin da ya bashi aro ne, ya bashi ariya ce. To idan aka baka aro, mai abin nan ya zo karɓi kayansa, sai ka koma kana ta damuwa, kana ta baƙin ciki, kana ta fushi. Aro ne kuma ya karɓi kayansa. To ka fara jin wannan, ka fahimci wannan daga cikin wannan kalma. Kuma ka sani da babu kai, abinda aka baka da babu shi. Saboda haka akwai wani babu kafin ka samu abin, kai ma kafin a same ka, kuma akwai wata babu a can gaba, tunda abin nan dai ba zai dawwama ba, kamar yadda kai ma ba dawwama za ka yi ba. To idan har haka ne, menene na damuwa dan an karɓi kayan aro a wajenka? Kaga ya kamata ka sa wannan a cikin tunaninka. Sannan ka tuna cewa wannan abin ba kai ka samar da shi daga babu ba, ba yin ka bane, ba gwaninta ka bace, ba iyawarka bace. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya ga dama ya samar da wannan abin, kuma da ya samar da wannan abin shi yake tsare shi daga abin da zai lalata shi ko ya cutar da shi. Ba kai kake tsare abin ba, Ubangiji shi ke tsaronsa. Saboda haka kaga ashe in ya ga dama zai iya karɓar kayansa, tunda shi ya yi shi kuma mulkinsa ne. Kai mulkin da ya baka ba na haƙiƙa ba ne, shi ne yake da mulki na haƙiƙa na wannan abu. Kuma ka sa a ranka cewa, ka fahimci cewa dukkan wani tasarrufi da kake yi da wannan abin na hannunka tasarrufi ne na bawa da ake umarta ake hanawa. Shi yasa gashi abin a hannunka ne, a hannunka yake, amma sai a ce an yi kaza ba a yadda kai kaza ba. Allah ce na yadda kai kaza da kaza dukiya ce, na yadda kai kaza da dukiyarka, ban yadda kai kaza ba. In 'ya'ya ne, da yadda su yi maka biyayya a cikin abu kaza, a cikin abu kaza ban yadda su yi maka biyayya ba. Shi yake umartar ka ya hana ka cikin wannan abin. To tun daga nan zaka fahimci to ashe abin nan fa ba ni ne mai shi ba a gaske da gaske da gaske akwai mai shi. Don haka duk da ko mai shi waiwaye kayansa, to ai bai kamata kuma kai hushi ba. To wani abu na farko kenan shine inna lillahi din. Waɗannan abubuwa duk ka fahimce su daga wannan kalmar inna lillahi ko daga wannan gabar. Sannan abu na biyu ko rukuni na biyu, bawa ya san cewa makomarsa zuwa ga Allah ne, wanda shine majibincin al'amarinsa na gaskiya. Babu makawa, ko ya ƙi ko ya so, sai ya bar duniya, sai ya bar ta bayan bayansa ko baya so, sai ya je wa Allah subhanahu wata'ala shi kadai kamar yadda ya halicce shi kadai. Wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Haka za ku zo mana kowa shi kadai kamar yadda muka halicce ku karan farko, kuma duk abin da muka ba ku can kun baro shi a baya. Duk abin da za ka tara da duk abin da za ka tinƙaho da shi, da zarar ka mutu ka bar shi kenan. Saboda haka kai kaɗai za ka koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, ka koma bila ahlin Wala malin wala ashira. Koma ba iyali, ba dukiya, babu dangi, sai da mai walakin bil hasanati was sayyi'at, da kyawawan ayyukan da kai ko munanan ayyuka da mutum yayi. To idan ya kasance wannan shine farkon ɗan adam kuma wannan shine ƙarshensa, to yaya za a yi dan wani abu ya same shi na farin ciki har ya tsaya yana fariya, ko wani abu ya same shi na bakin ciki har ya tsaya yana fushi yana raki? Matukar dai ya san haka farkonsa yake kuma ya san haka ƙarshensa yake. To shine Imam Ibn Qayyim yake cewa da zarar bawa ya kasance ya fahimci waɗannan ma'anoni daga kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, to ya samu mafi ƙarfin abin da zai magance masa, wato maganin da ya fi kowane ƙarfi wanda zai magance masa musiba da za ta same shi. Izzuddin Ibn Abdussalam yana da wata risala da yayi magana akan fawaidul mihan war razaya, wato inda yayi magana akan jarraba da Ubangiji ke wa bayinsa, ko dai jarraba ta bai ɗaya ko jarraba ta ɗaiɗaiku. To akwai wasu fa'idoji a ciki. Akwai wasu fa'idoji da wanda yake mumini zai hararo su kuma zai hango su. Ya ce na farko, ma'rifatu izzin rububiyyati wa qahriha. Za ka fahimci cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya fi ƙarfinka, ya fi ƙarfin kowa, saboda haka shi yake yin abin da ya ga dama ba abin da mutane suke so suka ga dama ba, kuma yana yin abin da ba a iya ce masa dan me yayi. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. To faruwar wani abu mara daɗi cikin al'umma ko kan wani mutum guda ɗaya za ta tuna masa da izzin rububiyya, za ta tuna masa da cewa Ubangiji wa huwal qahiru fawqa ibadi, ya fi ƙarfin kowa cikin bayansa, shi yake yin yadda ya ga dama, yake tankwara bayansa yadda yake so. Abu na biyu, zai fahimci ma'rifatul ubudiyyati wa kasriha, ya fahimci ashe bawa ɗin nan bawa ne, bawa ɗin nan bai isa ba. Don haka ka riƙa ka fahimci inda mutum yana ji da kansa ya manta da cewa akwai abin da yake sama da shi, shine Allah. To ran da wani abin da zai same shi na musiba a lokacin zai san eh lalle fa shi bawa ne. Saboda haka sai ka ga wani ɗan abu a ido kankani amma ya dame shi, ya hana shi sakat, ya hana shi sakat. Ɗan abu ne ɗan kankani. Yau aka ce abin nan ƙuda ya shige hancin mutum ya ki fita, kowannan kaɗai sai ya hana shi sakat, sai ya hana shi sakat. Yanzu sauro ƙwaya ɗaya in yana yawo akan ka sai ya hana ka sakewa. To wani abu ɗan ƙanƙani sai ya zama jarraba ga bawa. Ubangiji yana da wannan. Haka a lokacin bawa zai san cewa eh lalle shi bawa ne, wa khuliqal insanu da'ifa, da ce lalle shi mai rauni ne. To faruwar musiba tana sa bawa ya fahimci wannan, shi yasa da zarar ta faru gare shi yake cewa inna lillah, ay nahnu lillahi abid, nahnu abidun lillah, mu lalle bayan Allah ne, mu lalle bayan Allah ne. Kaga ta tuna masa shi bawan Allah ne. Sannan abu na uku, za ta sa masa ikhlasi, domin zai riƙa roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. Zai fahimci ai wannan musiba babu mai yayi ta sai Allah. Wa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu, fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Haka yayin da wata musiba ta faru to sai ta tuna wa mutane Allah, sai ka ce ayi addu'a, ayi addu'a, sai ka ce a gaya wa limamai su yi addu'a. To a lokacin sai a dawo kuma gurin Allah yanzu ake neman yaye ta. Abu na huɗu, za ta sa ma mutum inaba, mai da al'amarinsa ga Allah. Wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilai. Allah ce idan wani cuta ta samu dan adam sai ga yana roƙon ubangijinsa, yana mai mai da al'amari gare shi. Inaba wani mataki ne ko wani aiki ne daga cikin ayyukan zuciya wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake ɗaukaka darajar mutum da ita. A dalilin faruwar wani abu mara daɗi gare shi ya mayar da shi ya zama mai inaba, ya zama munib. Abu na biyar, at-tadarru wa du'a. Zai dawo ya kaskantar da kansa gaban Allah subhanahu wata'ala, yayi ta addu'a ba ji ba gani. Wa idza massal insana ad-durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima. Allah ce idan cuta ko wani abu mara daɗi ya samu ɗan adam sai ga yana ta addu'a a tsaye, a zaune, a kwance, a duk halin da yake cikin addu'a yake. Wa idza massakum ad-durru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Yayin da wani abu ya same ku a teku, Na tashin hankali, sai ku manta duk abin da kuke kira. Mutane ko mushrikai ne masu bautar wani Allah suna nema a gurin Allah, yayin da musiba ta yi musiba sai su watsar da duk mushrikan, su dawo abin shirkar gaba ɗaya sai su watsar da shi, sai su dawo ga Allah subhanahu wata'ala. To al-musiba, musiba ko al-mihna tana sa bawa yayi wannan tadarru'i da addu'a zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Haka nan abu na shida, za ta sa masa juriya. Idan yayi juriya ya haƙuri kuma, to ya kai ya samu kuma wani matsayi a gurin Allah, matsayin da Allah subhanahu wataala ya riƙa sifanta wasu annabawansa da shi. Inna Ibrahima la'awwahun halim. Allah ce lalle annabi Ibrahim mai yawan ambatan Allah ne kuma mai juriya. Inna nubashshiruka fa basharnahu bi ghulamin halim. Kaga ashe mutum ya zama mai hilm wani abu ne da Allah yake so. Yayin da aka jarrabe shi da wata mujarraba ya yi juriya, to ya taka wannan mataki. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya wa Abdul Qais, abin nan wanda ya zo cikin wafdu Abdul Qais, yake cewa inna fika la khaslatayn yuhibbuhum Allah wa yuhibbuha Allah, yuhibbuhum Allah wa rasuluhu. Kana da wasu ɗabi'u guda biyu da Allah yake son su da manzansa. Yace kana da al'anat, wato bin abu sannu sannu, baka da garaje, Allah yana son wannan, manzon Allah yana son wannan. Sannan kana da juriya, wannan Allah yana son sa, manzon sallallahu alaihi wasallam yana son sa. Sannan abu na bakwai, idan wani ne ya yi masa abin nan mara daɗi, zai iya yi masa afuwa, nan ma sai ya taki wani mataki kuma babba a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala a dalilin an masa abu mara daɗi kuma ya yi afuwa akan wannan. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Lace duk wanda ya afuwa kuma ya gyara, to ya zo Allah ya bashi ladansa. Wato kamar a ce ka je ka karɓi haƙƙinka da kanka, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Ka je ka karɓa, an halatta maka, amma daidai yadda aka yi maka. Amma in ka yafe ka yi haƙuri, to ka zo ni an ji Allah, ka zo ni in biya ka. To kaga babu sakarci da zai fi ka ce kai Allah ka bar ni in nema da kaina. Sannan haƙuri, idan ya yi haƙuri shi ma zai samu wancan tagomashi da muka ambata, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sannan ya samu soyayya ta Ubangiji, wallahu yuhibbu sabirin, ce Allah yana son masu haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam al-Bukhari ya ruwaito, yana cewa wa ma utiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabr. Babu wani abin da aka bawa bawa kyautarsa mafi alkhairi kuma mafi yalwa irin haƙuri. In Allah subhanahu wata'ala ya baya mutum haƙuri, to ya bashi wani abu mafi alkhairi. Sannan abu na tara, wanda shine ba kowa yake iya yin sa ba, kuma yana daga cikin fawaidul mihan kamar yadda Izzuddin Ibn Abdussalam yake faɗa, shine alfarahu biha. Alfarahu biha, mutum yayi farin ciki musiba ta same shi. To Allah ya sani ba za mu iya ba, ni dai ba zan iya ba, amma ban san. To amma wannan wani mataki ne babba, mataki ne babba wanda annabawa sukan taka shi. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad, Albani ya sahaha shi, ga Abu Sa'id al-Khudri, yake cewa wani mutum ya zo duba Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba shi da lafiya, sai ya ɗora hannunsa akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yana ɗora hannunsa ya ji zafi rau a jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, sai sauri ya ɗauke shi, ce wallahi ma utiqu an ada'a yadayya alayka min shiddati hummak. Ce ya Rasulullah, ba zan iya ɗora hannuna akan ka ba saboda tsananin zafin jikinka, tsabin zazzaɓi na jikinka. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma'shar al-anbiya yudha'afu lana al-bala kama yudha'afu lana al-ajr. Mu dandazan annabawa ana ninninka mana bala'i, wato jarraba, kamar yadda ake ninninka mana lada. In kana an-nabiyyu min al-anbiya yubtala bil qummali hatta yaqtulahu. Ce akan jarrabi wani annabi daga cikin annabawa da ƙwarƙwata a jikinsa hatta kashe shi. Wa in kana an-nabiyyu min al-anbiya la yubtala bil faqri hatta ya'khudha al-aba'ata fayajubuha. Ce kuma akan jarrabi wani annabi da talauci har ya zama ya ɗauki gwado ko wani mayafi ya Fasa tsakiyarsa ya yi wato irin ya buɗe tsakiyarsa ya sa kamar riga, saboda ba shi da abin da zai sutura da shi. To sai annabi ya ce wa in kanu la yafrahuna bil bala'i kama yafrahuna bir raha. Ya ce to amma duk da haka sun kasance suna farin ciki da bala'in da yake samu su kamar yadda suke farin ciki da yalwa. To kaga wannan shi ma wani mataki ne da jarraba ita ke kai mutum ga wannan mataki. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa habbadhal makruhani, habbadhal makruhani al-maut wal faqr. Ce ma dalla da abubuwa biyu da ba a san su, mutuwa da talauci. Shi yana cewa ma dalla. Abu na 10 shine godiya. Wato mutum ya yi wa Allah godiya bisa ga abin da ya same shi na musiba, saboda amfanin nukan da ke ƙarƙashinta. Kamar yadda mara lafiya yakan gode wa likitan da ya yanke masa wata gaba ta jikinsa. Ya zo aka ga gaban nan sai aka datse ta hannunsa ko kafarsa, kuma da zai fita ya ce likita na gode. Ko ya hana shi cin kayan daɗi, ce kakka ci jan nama, kakka ci kwai, kuma in ya gama ce likita na gode. Abu ne ba daɗi amma kuma godiya yake saboda me? Saboda ya san amfanin abin da yake gaya masa. Ya ce abu na 11 shine yadda musiba take kankare mutum, take wanke shi daga zunubansa, ta wanke shi fes ya fito duk babu wani laifi tare da shi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin Abu Huraira da Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, la yusibu al-mu'mina wasabun wala nasabun hatta al-ham yahummuhu wash-shawkatu yushakuha illa kuffira bihi min sayyi'atihi. Annabi ya ce babu wata musiba da za ta samu mumini ko wata wahala ko wani wato wani bakin ciki, ya ce hatta damuwa da za ta same shi ko kuma wata ƙaya da zai taka, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kankare masa laifuffukansa da wannan. To kaga wannan ita ma fa'ida ce. Abu na 12 ya ce rahmatu ahlil bala'i wa musa'adatihim ala balwahum. Wanda ya shiga bala'i yake cikin dakuruwa, to za ga mutane kuma na tausaya masa, ana tunanin ya za a wato taimaka masa. Ita ma wannan wata rahama ce, wata fa'ida ce da take cikin wannan. Abu na 13 shine yayin da musiba ta samu mutum ta rashin lafiya misali, anan zai gane amfanin lafiya. Saboda haka yayin da wani abu ya same shi mara daɗi, to zai gane ni'imar da yake ciki ashe tana da daɗi. Wa bi ziddiha tatamayyazu al-ashiya'u, ba ka gane amfanin abu sai ka rasa shi, don kake gane darajarsa. Abu na 14 shine abinda Allah subhanahu wata'ala ya tanadarwa wanda zai shiga cikin irin wannan bala'i na sakamako mai girma a ranar gobe kiyama, wanda shi ya san adadinsa. Sannan abu na biyar, na 15, a cikin musibar tana yiwa akwai alkhairai mai yawa wanda shi bai sani ba. Fa asa an takrahu shay'an fa yaj'alu Allahu fihi khairan kathira. Allah ce tana yiwa ku ki abu, Ubangiji subhanahu wataala ya sanya alkhairi, ba alkhairi ɗaya ba, ba biyu ba, khairan kathiran, alkhairi mai yawa a cikinsa. Saboda haka akwai abin da za ku ki, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Yawa ku ki abu kuma alhalin wannan abu alkhairi ne gare ku. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Abin da ya samu na Aisha radiyallahu ta'ala anha na kagen da aka yi mata da yarfan da aka yi mata, ƙarshe alkhairi ya zama mata, kamar yadda Allah ya faɗa, ce kakku yi damu ku ɗauka sharri ne, alkhairi ne. Ƙarshe ba gashi Allah ya saukar da ayoyi ɗaya ɗaya bayan ɗaya har 16 ba, ana karantawa na wanke suna na Aisha. Akwai wanda isa yanzu ya fito ya tuhumi na Aisha ba mu kafirta shi ba? Babu shi. Saboda me? Saboda ƙarara ya ƙaryata Alƙur'ani. Alƙur'ani ya wanke ta. Saboda haka kaga wannan rahama ce. Ita ce ita ba taɓa zaton ma aya za a saukar ba, ko aya ɗaya ba ta yi tunanin za a saukar ba. Ta ce ita abin da ta rika tunani, ko annabi ya yi mafarki, ya yi mafarki ya gani a mafarki a gaya masa cewa matan nan taka ba abin da ta yi ƙarya ake yi mata. Allah ya nuna masa a mafarki, amma ba taɓa zaton cewa Takanas dan ita Allah zai taso da mala'ika Jibril daga fauki sab'i samawat ya sauko da ayoyi 16 dan a wanke ta. To shi yasa ya ce la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Ka duba, ya ce ka duba Sara lokacin da wannan wato azzalimin sarki na Masar da ya ƙwace ta daga hannun wato ya ƙwace ta daga hannun Annabi Ibrahim alayhi salam. A ƙarshe wannan musibar ƙwace ta ɗin, a cikin ƙunshin wannan jarrabar da Allah ya wa Annabi Ibrahim aka samu Hajar. Daga nan aka samu ɗanta Annabi Ismail alayhi salam, wanda shi kuma daga zurriya Annabi Ismail ne khatamun nabi ne ya fito. Ka duba irin wannan girman alkhairi wanda in ka bi diddiginsa za ka ga ya tike zuwa ga wata jarraba da Allah ya wa Annabi Ibrahim. Saboda haka wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Sannan abu na 16 ya ce wato musiba takan rage wa mutum jiji da kai da girman kai. Wato wani lokaci Ubangiji yakan jarrabi mutum da wani abu saboda inda ya bashi akasinsa sai ya ɓace. To a bashi a cikin yanayin da yake shi zai zama masa ni'ima, shi zai zama masa rahama. Yace yanzu da a ce wannan wanda ya jayayya da Annabi Ibrahim alayhi salam, wanda ruwayo suke cewa da Marus, da a ce wannan mutum bebe ne, makaho ne, kurma ne, gurgu ne, kana jin har zai yi takama ya ce zai yi rigima da Annabi Ibrahim alayhi salam? Ta kansa zai yi. Amma Allah ya gaya mana cewa ya yi jayayya da Annabi Ibrahim dan me? An atahu Allahul mulk. Alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahul mulk. Kaga me ya jawo yake wannan rigima da Annabi Ibrahim akan Allah ubangijinsa? Dan ya samu mulki. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Wannan wadatuwar da ya samu da wadatar shi ta sa masa yake faɗi, yana fankama, yana hura hanci. Haka nan da a ce Fir'auna wani galabaitacce ne, wani miskini ne, wani makaho, gurgu, kuturu, kana ga zai ce ana rabbukumul a'la? Zai ce ma alimtu lakum min ilahin ghayr? Saboda haka wani dan adam din Ubangiji yana jarrabarsa saboda gudun wato dan ya ta zama masa rahama, ita jarrabar ta hana shi wani abin da wataƙila. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard. Da Allah ya shimfiɗa arziki ga bayansa, kowa ya zama mai arziki, to da ba za a zauna lafiya ba. Dan kowa ya ce aka taka zan taka zan taka, shikenan sai a yi ta take take, ba za a zauna lafiya ba. To wannan yana daga ciki kaɗan daga cikin abin da Izzuddin Ibn Abdussalam cikin risalarsa ya ambata na alfawa'id da suke cikin jarraba ta Ubangiji. Saboda haka komai da kaga Ubangiji yayi akwai wata hikima. Ba haka kawai Ubangiji yake yin abinsa ba hikima ba. Tana yiwa ka santa, tana yiwa kuma ka kasa saninta. Babban abin da zaka mora shine ka mai da al'amarinka ga Allah subhanahu wataala, ka nema a wajensa. Duk abin da kaga bai baka ba, to akwai hikimar da ta sa bai baka ba. In ya baka kuma akwai hikimar da ta sa ya baka. Allah ka sa mu dace. Lokaci yayi, za mu tsaya anan. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wataala ya ba mu lada. Na kuskure, Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.